Masarautar kashi na biyu. Fuskar tausayi ta yi tare da cewa, "Don Allah mami, ki haƙuri, ban san ranki zai ɓata haka ba, amma insha Allah ba zan koma ba." Cikin ɗaga mata tsawa ta ce, "Maza ki fice ki bani wuri, sha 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 kawai. Sanitation ɗin ma bana so, je ki dai, bana so, zan yi da kaina." A guje ta fita daga ƙofar tasu, sai ta karo da Imamu. Tambayar ta yake me aka yi mata, amma ta sheke da gudu ta ma ki sauraron sa. Yana shiga ɗaki da niyyar ya ji me aka yi mata, sai ya ga Anti Mami na aji turmin. Da sauri ya ƙara sake cewa, "Anti, ɗan tsaya mu ga." Shi ma cikin sha'awa yake faɗin, "Anti Mami, ban taɓa ganin ki da shi ba, amma dai ya min kyau, dan Allah na waye?" Karɓa ta tare da cewa, "Ko na faɗa maka ba sani za ka yi ba, don haka manta kawai." "To amma me yasa kike ɓoye shi?" "Wannan da kake gani yana da matuƙar daraja a gare ni, kuma shine sirrin faruwar komai." Ta ƙarasa hawaye na sauko mata. Bai ce da ita komai ba, dan ya lura in ya ce zai ƙara tambayar ta to za a iya samun matsala. Kawai sai juya ya fita gudun faruwar hakan, saboda ba zai juri ganin maminsa cikin wani yanayi ba. Yana shigowa ɗakin sai tarar da Sadam na kallo a laptop ɗinsa. Sadam ganin Imamu ya shigo jiki a sanye yake tambayar shi me ya faru. Zama ya kan katifar tare da cewa, "Sadam, ban san me yasa ba. Anti Mami ba ta so sanar da mu asalin mu. A duk lokacin da muka tambaye ta sai dai mu kare da ta sa ta kuka. Wanda ni kuma a rayuwata bana ƙaunar na ga mami na hawaye. Ballantana a ce ni ne sila. Sai dai kuma zaman mu haka babu dangi bana jin daɗin sa." Sadam cikin ran shi magana yake yana faɗin, "Allah sarki dan uwana, kana tare da danginka, sai dai kuma dalilin ya hana ka sani. Amma insha Allah lokaci ya kusa da komai zai zama labari." Taɓa sa Imamu ya ce, "Malam, ina ka je haka, wani irin tunani kake haka?" "No, kawai ni ma na tuna tawa mahaifiyar ce, amma yanzu me ya faru to?" "Wallahi wani turmi na gani tare da ita yanzun nan. To shine fa daga na tambaye ta na waye sai hawaye." Da sauri Sadam ya miƙe yana faɗin, "Turmin ƙarfe kake nufi?" Cikin zaƙuwa yake tambayar sa. "Eh, na ƙarfe ne, amma me yasa ka tambaya as if you know what I'm saying?" Cikin ina ya ce, "No, kawai dai ni ma kamar na taɓa ganin ta da shi ne." Sadam tashi da wayarsa a hannu ya fito waje. Kiranta yake amma ba ta picking, hannunsa har rawa yake yi wurin sake dialing number ta. Can dai aka samu ta ɗaga, ko Salma bai tsaya yi ba ya ce, "Mumma, albishirinki, goro fari ta Sadam. Kin san har yanzu Anti Mami na da turmin nan?" "Dan Allah, da gaske?" Cikin matuƙar farin ciki take tambayar sa. "Wallahi mumma, yanzu nan Imamu ke faɗa min, amma shi kansa ya ce bai taɓa ganin ta da shi ba." "Alhamdulillah ala kulli halin, yaro na, Allah ya maka albarka, kaji yau ka sani cikin farin ciki da na jima ban yi sa ba." "Amin mamma na, ni ma dai na matsu ban dawo na ganki ba. Insha Allah lokaci ya kusa, yanzu sai next plan ɗinmu insha Allah, daga shi an gama." "To yayi mamma, ko dai san abin da zaka aiwatar nan gaba ko?" "Eh mamma, na sani, ni ma ai a takura nake," ya faɗa yana so sa kai. Ga ɗan neman shawara kin yaro, kai ko kunya ta ma baka yi ko? "To mamma, idan ban nuna miki abin da nake ji baki fahimce ni, wa zan nuna wa? Duk duniya babu wanda ya fi min ke. Allah ya maka albarka, sai na kuma jinka, bara in je in sa a dafa abincin sadaka." "To shikenan, bye." Yau gaba ɗaya yinin bai mata daɗi ba, rayuwar da ta ɓoye da ta baya take mata ciwo, tana kuma yawo mata a ido. Ɗaukan turmin nan da Sama ta yi ya taso mata da missing mai gidanta. Jeans ɗinta da ta ɗaura har ya ƙone amma bata sani ba. Ta yi zurfi cikin tunani. Sadam ya shigo ciki da sauri, har reception ana jin ƙaurin ƙonewar abu. Sauƙewa ya yi sannan ya kalle ta ce, "Anti Mami, baki da lafiya ne?" Bata ma san me yake faɗi ba sai da ya ɗan buga kujerar da ke gefe, sannan ta firgit ta dawo hayyacinta cewa take, "Inna lillahi, ya aka yi har ya ƙone haka?" "To anti, ina zaki sani, ki nisa cikin tunani, in ce dai lafiya." "Kar ka damu, ba wani abun ba ne, nagode. Akwai abin da kake buƙata ne?" "Babu, amma dai ga alhajin can yana jiran chips fa, ya ce sauri yake." "Oh, dan Allah dan ba shi haƙuri, gani nan." Juyawa ya je ya faɗa masa mutumin saƙonta. Cikin gida ya wuce, karo karo suka yi da Samha ta fito kai a warware. An wanke kan an gyara shi, sai dai kuma daga gani an jima ba a yi kitso ba. Tsare ta yi da oily eyes ɗinsa, nan ya wani haɗa hannuwansa yana kallon ta. Da mamaki take kallon ta ce, "Yayi Sadam, wannan kallon fa, ko na canza maka ne?" Shi kuma kallon sa so yake mata, yau wani irin shauƙi yake ji yana ɗibarsa, duk da shi ya fi son ya ga macen an tsintsara mata kitso a kanta, sai ya ga ta yi masa kyau a haka. Ga launiyar gaban goshinta ya kwanta luf. Samha ta ga bai motsa ba ta ce, "Yayi Sadam." Ta ɗan ɗaga murya. Rufe kunnuwansa yayi da hannuwansa. "Dan Allah Samha, kar ki fasan dodon kunne." "To yaya ina maka magana ka shiru sai kallo na kake? Ke baki san kallon meye ba?" "Ina ko zan sani tunda I can't read your mind, sai dai ka faɗa min in sani."
Watsar zancen yayi dan ya fahimci wannan bata san wainar da zuciyarsa yake tauyawa ba. Sai ya mata gwari-gwari sannan za ta gane ce, me yasa baki kitso ba? Da alamun kan naki ya jima a warware. Turon lips ɗinta ta yi tare da cewa, wallahi ya kitso ne akwai ciwo, gashi mami ta fi son mama Harira ta min, ni kuma wallahi hannunta zafi yinsa yake min. To amma ke baki san in kika yi kitson kin fi kyau ba? In kika yi kitso fuskar ki har wani sheƙi da ƙyalli take yi. Yanzu da ya juya mu je a yi kitson. Buga ƙafafu ta fara tana faɗin, dan Allah ya ka bari har gobe. Na ƙi barin mu je a miki yanzun nan. Kanki ai bai da yawa, tsawo ne kawai gare shi. Nan take za a gama shi. Unlike na mamma, ga tsawo ga cika. In ana mata kitso har sai da ka gaji da jiranta. Baya da ta iya, dole suka je ƙofar Harira ɗin. Shi a waje ya tsaya yana knocking. Fitowa ta yi sannan ya tambaye ta ko sama za ta samu kitson yanzu. Murmushi Harira ta ce za ta samu. Wanki ya mika mata ya ce ai kitson shi ya wuce. Harira kam gaba ta kai ta dan daman yau fatar batarar kuɗi take yi. Sai kusan magrib aka gama kitson sannan ta cimma Anti Mami a rumfa. Dama jiran take yi tun ɗazun amma bata ganta ba. Gashi ba halin ta ɗaga ba kowa a wajen. Me ya tsaye da ki tun ɗazu ina ta jiran ki? Da kumburin fuska take cewa, mami ba yayi ba ne yasa Harira ta yi min kitso ba. Ni wallahi kaina ciwo yake. Sadam ko? Dan na san shi ne kaɗai zai sa a miki kitso. Tun yaushe nake cewa ki je a miki kitson kin ki. Ai yayi min daidai wallahi. Ni dai wuce ga kwanaki can ki wanke su. Ta zumbure zai zumbure zumbure take yi na bakinta ta wuce. Anti Mami dai tsaki kawai ta tare faɗin, Allah ya shirya. A masarauta kuwa Baba Hassan ne da Baba Buhari suke tattaunawa a tankamaiman falon baki na Hajiya Kulu. Suna cikin hira ne jakadiyar Hajiya Kulu ta shigo. Bayan ta gaisuwa ne take cewa, Allah ya ja zamanin ku, su Hajiya Hafiza ne da Hajiya Lawiza ke son masu iso. Je su shigo, in ji Baba Hassan. Shigowa suka yi su biyu. Daga kansu da ka gansu zaka san cewa ba ƙarya su ɗin jinin sarauta ne. Tafiya ake na ɗagawa da jin kai. Bayan sun samu wuri sun zauna, Baba Hassan ke cewa, well, dama abu da yasa kuka ga na kira su saboda baba ne. Ni dai na ga kwata-kwata baya da alamar murabus. Ga wancan lokacin da ya so ya ba dattijon arziki, barinsa ma bai cika ba dan ya riga shi fecewa. Ni kuma na raina sosai akan karagar nan. Ya kuke ganin za a yi? Mama Hafiza ta ce, yaya fa ko wannan karo baba bai da niyyar baka wuri ka ɗana fa, dan na ga take-takensa Saraki ne a gabansa, tunda yanzu babu dattijon arziki hankalinsa ya karkata ga Saraki. To amma ai Saraki ƙaninmu ne, bai ko dace a kawo shi wannan layin ba, sannan ba za mu bari hakan ta faru ba gaskiya, in ji Baba Buhari. To ku dai ku zai zauna dai kuna wannan maganganun ba ku wani mai da hankali ba. Kun ji an ce an ba wa Saraki sarauta, in ji wata hamshakiyar mata ce da take shigowa falon. Ta ci ado kamar babu gobe. To an tsufa amma kuma ba yadda ba a yi ba. Ba kowa bace face Hajiya Kulu, uwar gidan Saraki. Dukkan su tashi suka yi bayan ta zauna sannan suka zauna. Mama Lawiza ce da ita bata cika magana ba, tace, amma dai yaya, gara mu kama jiki mu mai da hankali. Kana gani fa yanzu baba ko shawara zai yi sai dai da yayi da Saraki. A zahiri Saraki ke mulki ba baba ba. Haka ne zancen ki babu ja Lawiza. Baki san magana amma in kin tashi mai ma'ana kike yi, in ji Hajiya Kulu. Baba Hassan ne ya amshe da cewa, gaskiya Hajiya ke ya dace ki fara tuntuɓar baba kiji mu san me a ransa, tunda ke kina da damar ya faɗa miki abin da yake tunani bisa da mu. Haka ne gaskiya, kin ga mu da baƙo cikin gidan muke ba lalle mu san me yake wakana ba, in ji Mama Hafiza. Baba Buhari ya ce, kawo kuma shegiyar jakadiyar nan ta baba. Taurin kan wahala gare ta kamar arnar farko. Nayi na da ta bani haɗin kai taƙi. Dan ina so ne ta dinga mana leɓen hirarrakin baba amma ta ƙi, wai ita loyalty. Sun dai tattaunawar su har zuwa wani lokacin inda suna gamawa suka watse. Ɗaya daga cikin goyangin Hajiya Kulu ce ta fito daga ƙofar shiga ƙofar Hajiya Hadiza Maman Sadam. Ta yi Maman Sadam na ganin ta san bata san me take me san me ke tafe da ita ba. Dan yar leƙen asirin ta ce. Store kuyangar ta shige sannan Maman Sadam ta biyo ta a baya. Hajiya fa mutanen nan akwai abin da suke shiryawa. Bayan na yi san meye ba amma saboda ban ji hirar tasu sosai ba, ina kai musu ruwa Hajiya Baba ta ce duk mu fita a ƙofar. Mama Sadam ta ce, to amma Binta komai baki jiyo ba? Eh to na dai ji kai ruwa na ji dai wani suna cewa suna kamar Saraki na son ba mijinki sarautar su kuma ba za su bari ba. Su waye da su waye ne a falon? Da Hajiya Babba sai Alhaji Hassan da Buhari sai kuma Hajiya Hafsa da Lawiza. Oke dai na san daman wannan su ne jigajigan. Hajiya Lami Fataje? A'a iya su kaɗai ne gaskiya. To yayi Binta, na gode, je ki zan neme ki daga baya. Da safe za ta je makaranta dan an koma, duk da bata so koma first week ba. Anti Mami ce dai ta sa ta dole sai ta je. Tana kumbura kumburan fuska ta fito. As usual yana nan yana jiranta. Daga yanayin fitowar ta yasa ba ta son zuwa.
Me aka yi kuma? Me aka yi kuma? Ba Anti Mami ba ce? Wai sai na je makaranta bayan na ce mata ba ma za a taru ba tunda yau aka koma. To sai ki saki fuskar ki je, kin ji? Mutum bai kin bin umarnin mamarsa. Ni ba gani ba gani ba, duk abin da mama ta ce shi zan yi. Har da ku da kuke manya? Eh mana. Ai ko ka tsufa kana bin umarnin mamarka. Mu je in kai ki, in je so an jima da maraice sai in siyo miki ice cream. Zara idanu ta ce, dan Allah da gaske yaya? Zan miki ƙarya ne? A'a yaya, na gode, mu je to. Har ta shiga keke napep ɗin sai ta tuna ta yi mantuwa, da gudu ta sauka ta koma cikin gidan ta ɗauko abin da ta bari sannan ta dawo. Tana shigowa ya ce mata, wai ni kam Sam me yasa baki abu cikin nutsuwa ne? Komai sai kin sa sauri in? Shiru tai bata ce komai ba, cikin hikima yake lura da ita. Ke baki san jinin sarauta shan kamshi suke yi ba a komai nasu. Dariya ta yo, in ban da abinka yaya, ni ai ba jinin sarauta ba ce. Tuna yayi da yayi bambar da yayi bai kamata ta sani ba a yanzu, sai ya ce, to ki kwaikwaya mana. To yayi yayi. Haka dai suka ƙaraso cikin makarantar suna hira. Daga wurin POS yake kai tsaye gurin ta yayo don ya biya ta kuɗin wata. A rumfar ya sami ta yanka albasa. Gaida ta yi sannan ya ciro kuɗin ya bata. Karɓa ta yi ta lissafa ta gar 20,000. Kallonsa take yi tana faɗin, na ga 20K, bayan kuma kuɗin ba su kai haka nan ba. 17,500 ne kuɗin. Eh anti mami, ki riƙe kawai. Cikin ransa ko faɗi yake, idan ban da kar ki yi tunanin wani abun ba, ai da wanda zan baki sun fi haka. A'a ba zai yi ba gaskiya, kai ma fafutuka kake yi. Ta ya ma zan karɓe maka ɗan canjin ka? Dan Allah ki bar su anti, idan baki karɓa ba zan ga kamar kin raina samuna ne. Ba yadda ta iya dan kawai ya ɗaure ta. Shikenan, amma next time ba za a yi haka ba. Gyaɗa mata kai yayi. Samha daga Islamiyya direct rumfar ta shiga tana waige-waige. Anti Mami na ganin ta ce, to wa kuma aka janyo yau? Cikin sauƙin numfashi ta ce, mami wallahi yaron nan ne da ya taɓa taɓa hannuna last time, shine yake biya ta, yake ta bibiya ta tun fitowa ta daga Islamiyya. Sadam da har ransa ya fara ɓaci ya fita da sauri. Anti Mami ta bi shi ita ma dan har maimaita kar a maimaita irin na baya. Yana zuwa ya gan shi zaune cikin motarsa yana hura taba. Cikin fushi Sadam ke cewa, wai kai me kake nema ga yarinyar nan? Ba na yi maka warning ba? Wata irin dariya ya ce abokinsa da ke gefe zaune ya kalli Sadam yake a sheƙe ce, a tsiyacen nan da kake har ka isa ka mana wani? Kai fa ba kowa ba ne face mai keke napep. Salman ya ƙara kecewa da dariya ya ce, kaga malam, in son ta kake yi ni ka faɗa min ko nawa kake so in baka ka bar min ita. Anti Mami da ke baya ta ce, aurenta za ka yi ne? Ina, ni ai tsari na ba aure, sai dai kai mu more rayuwa. Ko ya kace gaye? Ya faɗa yana ɗage ma abokin nasa gira. Wata wawuyar shaka ya kai wa Salman wanda ta sa sai da ya kusan sakin siteri ɗin. Anti Mami ce ta janye shi dan ita abun ya fara isar ta. Shi nufar ta kai shi sannan ta ɗebo ruwa ta bashi. Dan girman Allah Sadam, ka fita batun yan iskan nan. Biye musu bai da wani amfanin gaskiya. Kawai dai yanzu mu san matakan da za mu ɗauka tunda har ya fara biyo ta daga Islamiyya. Ni ban san ma san da yake ya gane makarantar tasu ba. Amma kuma Anti Mami, ai ba za mu saka ido mu zuba musu ido ba ko? Ni kawai ko mu yi filing FIR ne a kansu. A'a ko alama, me zai saka mu kai su ga 'yan sanda bayan ko da mun kai su mu ne ma za mu sha wahala tunda ɗiyan masu kuɗi ne. Kai dai kawai ina ga sama za a canja wa Islamiyyar. Kuma saboda wasu banzaye sai a canja mata makaranta? To ya na iya Sadam, ba zan ja da su ba, amma gara nemi hanyar kuɓutar da 'yata daga sharrin su. Dan Allah Anti Mami, ni ki bani aurenta. Ya faɗa kamar an fusgo magana daga bakinsa. Kallon sa take yi da rudani saboda jin maganar tasa a bazata. Zauna ta yi sannu a hankali, shi kuma matsowa yana faɗin, ki bani aurenta mami. Na yi alƙawarin Samha ba za ta yi kuka ba a rayuwarta. Zan riƙe miki ita da amana, ba zan bari wani abu ya cutar da ita ba. Nauyar ajiyar zuciya ta yi tare da cewa, amma Sadam, maganar aure yanzu, gashi Sama ko makaranta ba ta yi ba, gashi ko banza shirin aure ba ƙaramin abu ba ne ba. Ni ma mami ba ina magana a yi auren yanzu ba ne, kawai dai in san cewa sama ta wuce. To Sadam, gashi kai ma ban san kowa naka ba, ga sama ɗin ma baka san asalinta ba, baka gudun ko iyayenka su hana ka aurenta? In dai ni ne ba da jimawa ba za ki san ko waye ne asalinta, kuma har karki damu wannan da wannan, ni iyayena ba su da matsala. To ka bari zan yi tunani akai. To yayi Anti Mami, Allah ya sa in ji alkhairi. Tashi ya shige ciki. Wayar sai ya ɗauka ya dialing lambar mama, duk abin da ya faru ya faɗa mata cewa take, amma dai Sadam baka da ido fa, ni na taɓa ganin inda mutum ke nemar wa kansa aure? Sai gare ni mamma, kuma na meye zan ji kunyarta tunda ita ta rene ni. Rashin sani ne kawai da bata sani ba. Ni fa ba suruka nake ɗaukar kallonta ba, uwa nake kallonta da shi.
Haka ne kuma Sadam, to amma yanzu ya kake ganin za a yi? Dole dai a tura iyayenka su je. Gashi dai in dai ta san cewa kana da alaka da mijinta ba za ta bari a wurin nan ba kai ba da kai ba. Gashi ni kuma ba yanzu nake so ta san kai waye ba. Zan san yadda za a yi mamaki, tunanin mafita, ni ma zan duba na ga ya za mu fito mata. To shikenan dan albarka. Nan din ma kawunanka suna nan suna shirya kullalliya, Allah dai ya kare mu daga sharrin su. Amin mamma. Ga makwaciyar can na ta damu da ban damu da ita ba. Sai dai ko giyar wake na sha ba zan aure ta ba. In dai Anita ce fita batunta ta yi ta gama ne, yarinyar idonta sun riga sun buɗe Sadam. Wallahi mami shi yasa kika ga ko ta ya kira ni bana ɗagawa. Sai an jima dai akwai abin da zan yi. Salama suka yi sannan ya tashi. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like a page na gaba.